Gaskiyarta shine Pantami ya daɗa fantama ƙarya. Maƙaryaci ne, mutanensa maƙaryata ne. Ban yi wannan ba, ban zauna da kowa akan maganar Pantami ba, ban san ma cewar Pantami ko wasu mutanensa, ban san su ba, ban taɓa jin labarinsu ba, kuma wanda ya taɓa yi min magana akan cewar wai za a je a yi magana da mutanen Pantami, ni ban san zancen ba. Ni a'a, tsaya. To sun aya mutane, kowa yana iya fantama ƙaryarsa. Idan mutum maƙaryaci ne, idan Bature ya ce, "Show me your friends, I'll tell you who you are."
Ka nuna min abokin ka sai sai
Ka nuna min abokinka, to zan faɗa maka ko kai wane ne. Saboda haka waɗannan su ma masu fantamawan ne, kamar yadda shi ma yake fantamawa. Don wannan magana ma ta daɗa tabbatar da Pantami da mutanensa suna fantama ƙarya, maƙaryata ne. Kuma ƙaryar ta zame musu ciwo, yadda ba za su yi rayuwa ba, ba su yi imani da gaskiya ba, ba su yi imani da Allah ba. Abin da suka, look, tsaya faɗa maka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kana gane munafikin mutum da abu. Ya ce in yi magana zai ƙarya, in yi alkawari ba zai cika ba, in ka bashi amana zai ci. To waɗannan ukun gabaki ɗaya Annabi ya ce kar ku kira shi musulmi, ko yana sallah, yana azumi, yana fidda zakka. Wannan ita ce siffan munafiki. To wanne ne daga cikin waɗannan siffofin yanzu da ba a nuna ba? Misali, ni ban taɓa jin labarin ma wani mutumin Pantami, ban san shi ba, ban san waye aka ce wai ni, well, duk da dai ban karanta ba, amma na so in ji something like that.
A cikin waɗanda aka ce sun ji da yawunki, akwai coordinator ita wannan tafiyar taki ta Naja'atu Mafitan Arewa Sawaba, da kuma wani da aka ce shine sarkin ko malamai ko wane makamanta haka, wanda ake alakanta suke cewa su ne wakilanki wanda suka zauna tare da su wakilan Pantami.
To ni in ma sun je sun zauna da su, ni ba su faɗa min ba, ban san za su je ba. In kuma sun yi haka, to su ma sun fantama ƙarya. In tabbas su suka je suka samu mutanen Pantami, to su ma sun fantama ƙarya. Dan ni ban san za su je ba, ban san an yi haka ba, ba a yi haka da ni ba. A social media na gani, kamar yadda kuma yanzu kuka gani. Yanzu ne ma kai kake faɗa min ga waɗanda suka je. To ni ban san maganar ba. In sun je, ƙila sun je akan gaban kansu ba, amma ba tare da ba su ma gaya min ba.
Ma'ana dai Hajiya tana Tana kan bakantan da waccan magana ta
Ina nan, Pantami maƙaryaci ne, yana fantama ƙarya. Sai dai duk mai son Pantami ya yi masa addu'a, don in ba haka ba siffan munafiki cap ta tashi akan Pantami.
Saƙo ne na gaggawa zuwa ga ke Naja. Saƙo ne na gaggawa zuwa ga ke Naja. Wallahi baki isa ki ci mutuncin malamai mu zuba miki ido ba. Tunda ke ba mutuncin kike da shi ba, wallahi baki isa ki ci mutuncin malamai ba. Ina tabbatar miki, wallahi ki gaggauta janye cin mutuncin ki da kike yi wa malamai. In kin ki, sai kin yi mutuwar zana, sai kin wulaƙanta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al ulama warasatul anbiya, su malamai magada annabawa ne, kuma luhumul ulama masmuma, naman malamai guba ne. Naman malamai guba ne. Ina jiye miki tsoron mummunar akiba da mummunan ƙarshe. Kada Allah ya jarrabe ki da fitsari da kashi a kwance, saboda ba wanda ya taba taba annabin Allah Allah ya zuba masa ido face sai da Allah ya walakanta shi. Haka kuma babu wanda zai taba magajin annabin Allah Allah ya zuba masa ido. Wallahi ina miki wasulci, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Pantami ba sa'an ki ba ne, Pantami ba a layin ku yake ba, Pantami ba ki da alaka ta kusa ko ta nesa da shi. Wallahi ko ki kiyayi malamai ko kuma ki yi mummunar akiba. Ina jiye miki tsoron musibar da Allah zai dora miki a ban kasa. Ko ki hatsarin mota sai an sa tsinke a kwakulo naman ki, ko ki koma kina kashi fitsari kwance ga paralyze, gashi Allah ya cire zuciyar mutane na tausayi akan ki. Ki kiyayi taba malamai, hadari ne, musiba ne, hadari ne.